Waka mai kyau wannan babu matsala. Amma waƙan da za a zo a ci mutuncin mutane, alhija ko a yi alfakar, musulunci bai yarda da wannan ba. A tashabbubu bin nisa, waƙoƙin da za a yi irin na mata wanda za a tada hankalin maza, wannan ma musulunci bai yarda da wannan ba. Tun zamanin jahiliya na wannan. To amma kaga da yake mutane da yawan su mutanen banza ne, kamar yadda muka faɗa, 'yan iska sun fi sauraron mawaƙa akan masu wa'azi, ko ba haka ba ne? A ce mawaƙi zai zo ya zagi malamin addini ya aibanta shi, ya zagi malamin addini ya aibanta shi, waɗansu suna jin daɗi, duk da kasancewa wannan mawaƙi da ya zo yi mutane da yawa sun ta inkari akan haka, saboda ba daidai ba ne, rashin tarbiyya ne. Kuma in aka ce haka za a ci gaba a Najeriya, to ai rinka samun matsala. Ai da yawa mun raina malamai, shi yasa. Malami yana da dama ya yi siyasa, amma dole ya yi siyasa da tsafta. Idan ya yi kuskure dole a yi masa gyara. Amma haka kawai don baka goyon bayansa ka zo ka faɗi baƙaƙen maganganu a kansa, in ka je lahira za ka yi bayani, don sai kun tsaya a gaban Allah da kai da uban gidanka da ya sa ka, dukanku sai kun tsaya a gaban Allah. Eh, kai ma da kake ce na'am don malami ya ce kaza. A yanzu kamar misalin kwanakin baya abin da ake fala, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce shi ga ra'ayinsa, amma zai ga mutanen banza suna zaginsa, suna tsine masa ko suna la'antarsa, alhali da su da iyayensu in ka je ka bincika shi ne za ka same su matsiyata ko 'yan iska. Don abin da suka yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Saboda duk ran da aka wayi gari malamai za a rinka cin mutuncinsu, musamman masu shekaru da suka kai wani matsayi ko suka yi sama, sun fahimci waɗansu abubuwan mu da ba mu fahimta ba. Mu da muke zaune a gindin bishiya ko a ƙofan gidaje ko a kan dakali ko a kan benci, su rinka yin maganganu muna zagin su, muna aibanta su, to wallahi ba za mu kare lafiya ba, kuma Najeriya ba za ta taba gyaruwa ba. Ai kowa yana da dama ya ra'ayinsa, kowa yana da dama ya ra'ayinsa. In ba za ka yi ra'ayin malami ba ko ba za ka yi ra'ayin wani ba, ina ruwanka da shi? Me yasa kullum muke magana da fati kaza da fati kaza da fati kaza su rinka faɗa suna zage-zage? Allah ya haramta wannan, ba daidai ba ne. Tunda za ka samu waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, jam'iyyu daban-daban ne, me na adawa a banza da wofe? Mawaka su zagi malamai ko kuma kuna sauraron su. Shi yasa kwanakin baya na ce masu sauraron ma 'yan iska ne, tunda wa shu'ara yattabi'uhumul gawun, abin da Qur'ani ya faɗa kenan, mawaka masu bin su ɓatattu ne, baka yi saka canza wannan aya ba. To su masu waƙan kuma fa, idan an ce wa shu'ara yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Aka ce banda waɗanda suka yi imani, akwai waƙoƙin da musulunci ya yarda da su. Idan waɗannan ne, in ka bi tsari to lada ma za ka samu, amma ba irin wannan ba. In dai an saba za a je a zagi 'yan siyasa a aibanta su a kwana lafiya, duk da kasancewa malamai suna ce ba daidai ba ne, to yanzu kuma bari a dawo kan malamai. Dun ba mamaki yanzu ko wa'azi ne na zo na yi na kaza, sai ka ji waɗansu suna abin nan, kuma in ka bincika jahilai ne, don abin da na karanta ba su karanta ba, abin da na sani ba su sani ba, ba ma ni kaɗai ba, balle waɗanda suke sama da ni. Kuma ran da ya faɗa matsala zai zo ya zago, ya zo yana kamun kafanka. Shi yasa na ce ni duk wanda ya zage ni a gefen ya zo gaba na sai na ci ubansa, mun ba zan bar shi ba. Rasa'un wa wafa'un. To wannan dai munasaba ce. Munasaba, saboda akwai waƙoƙin da babu matsala. Duk waƙan da yake akwai ilimi a ciki, akwai tarbiyya a ciki, babu cin mutunci a ciki, babu alfahari a ciki, babu maganan iskancin mata a ciki, musamman irin na Imrul Qais, musulunci ya ba da dama.
Saboda waɗansu ilimomin da waƙe ake haddace su, ya sa kawo mana misali a nan. Kuma za a ga misalai da yawa a cikin manya-manyan tafsirai waɗanda suke masu volume irin huɗu, biyar, shida, takwas, 10, 15, 20, 30. Zai yi wahala a ce ka buɗe shafuka ba ga waƙoƙi ba. Saboda haka ba kowace waƙa ce aka yi condemning ɗinta ba. In za ka yi waƙan siyasa, ka zuga abin nan ɗinka, ka zuga ki, amma in kai ƙarya, ka san ka yi haramu. In ka je lahira sai Allah ya tambaye ka. Amma in ka bi ka'ida babu matsala. Wannan munasaba ce. Rasa'un wa wafa'un. Rasa, hatta a cikin waƙoƙin Larabci akwai abin da ake kiransa rasa. Rasa shine bayan mutum ya rasu a yi waɗansu waƙoƙi domin a ɗan ambace shi da waɗansu 'yan ɗabi'unsa, domin na baya su yi koyi da kyawawan ɗabi'unsa. Wannan shi suke kiransa rasa. Duk wanda ya karanta Arabic literature, musamman daga farko, to sai an koya masa waɗannan. Shi yasa aka ce a irin waɗannan waƙoƙi akwai waɗansu malamai su ma sun yi haka. Akwai malaman da suke irin waɗannan waƙoƙi har yanzu. To ko da za ka yi da kowane yare ne, abinda da yake magana, banda ƙarya, banda wuce gona da iri, banda ƙarya, banda wuce gona da iri. Ai kaman waƙoƙi ne na yabo, amma fa bayan ya mutu. Me yasa aka ce an ba da dama? Saboda already ya riga ya bar duniya. Inda yana da rai zai iya bata masa aiki. To amma tunda ya bar duniya shikenan. Kuma duk mutumin da ya bar duniya, mummunan abu nasa ba cika fala ba. Annabi ya faɗa, la tasubbu lamwata, kada ku zagi matattu, saboda rayayyu za su cutu da wannan. Yana da ‘ya'ya, yana da zuriya, yana da ‘yan uwa. Saboda haka koda yana da wani hali, ka zo ka kira sunansa ka zage shi ba daidai ba ne. Ka kira sunansa ka zage shi ba daidai ba ne. Amma an kai mai wa'azi ne, ka faɗi laifinsa, ko kuma za ka yi nasiha ka faɗi laifi irin abin nan, kaga ba tare da ka kira sunansa ba, wannan ba hana ba, wannan ba hana ba. Wannan shine rasa. Wafa kuma cika alkawari. Tun da Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha ita ce matar Annabi ta farko, kuma sun daɗe, sannan kuma sun samu 'ya'ya, gashi Allah ya karɓi ranta, an bar manzon Allah a baya. To yaya ya riƙe alkawarinta, yaya ya cika mata alkawari? Kai ma in kana da mace, matanka ta farko ko ɗaya daga cikin matanka da kuka shakuta ba duniya, ko kun rabu da ita, ya ka riƙe alkawarin? Da ziya-ziya da cin mutuncin juna? A akwai wanda suke yi, akwai wanda suke yin haka. Ai abin da na ce, ko mutuwa ta yi ko kuma rabuwa da ita aka yi. Don wani yana ce matarka, tsohuwar matarka wance, ya ce rabu da yar iska ko rabu da yar matsiyata. Wani ba yana da bakin ya faɗi haka, amma ban ka bincika ya ka samu da uwarsa da ubansa da kakanninsa duk su ne manyan matsiyatan, amma kuma ya je yana zagin walansu da wannan kalma. To za mu ga yadda manzon Allah ya cika ainihin alkawari. Taraka mautuha radiyallahu anha atharan fi nafsi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lalle mutuwanta ya bar wani gurbi a cikin ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kana da'iman fi zakirati, ko yaushe manzon Allah yana tunanin Nana Khadija bintu Khuwailid ta bar duniya. Wasmuha ala lisani, sunanta yana kan harshensa. Yuhibbu man ahabbaha, yana son duk wanda ya so ta. Wa yukrimu man akramaha, kuma yana girmama duk wanda ya girmama ta. Taqulu sayyidatu Aisha, Radiyallahu anha, matarsa Nana Aisha, Allah ki ƙara yadda da ita, tana ba da bayani. Kishiyar Nana Khadija ce, amma ba su zauna tare ba don ba ta santa ba. Ba ta taba ganinta ba. To za ta ba mu labarin wani abin da ya faru bayan rasuwan Nana Khadija bintu Khuwailid. Manzo Allah ya dan zauna na wani kankanin lokaci, sai kuma ya aure Sauda bintu Zama, matarsa ta farko bayan Nana Khadija. Bayan ta kuma sai ya auri Nana Aisha, amma bata tare ba. Amma kun ga Sauda bintu Zam'a ita ta tare. Bayan ta kuma aka ce sai ya aure Hafsa bintu Umar. To haka suka yi ta zuwa a jere. Kaga kenan ƙarshen zaman Annabi a birnin Makka kafin hijira da farkon zaman Annabi a birnin Madina bayan hijira. To don haka Nana Aisha bata hadu da Khadija bintu Khuwailid ba. Shine take cewa zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Khadija, manzo Allah ya ambace Khadija, fatanawaltuha, ya yaba mata, ni kuma sai na ɓata ta. Shine ainihin fassarar fatanawaltuha. Wato kaman abu ne in aka baka abu, maimakon ka karɓe shi yadda ya kamata, sai ka karɓe shi kaman a wulakance. Shine fatanawaltuha, kaman sai na ɓata ta saboda kishi. Wa qultu, ga ma kalman da na faɗa, mace ajuzun kaza wa kaza, mace kana ta ambatonta tsohuwa kawai, ajuzun tsohuwa kawai. A wata ruwaya, ingantacciyar ruwaya, ta ce hamra a shilik, ta ce wanda bakinta ya abin nan ya mele, wanda kaman haƙwaranta ma sun zuba, bakinta ya mele saboda ta kwana biyu tana cin abinci, shekaru sun mata yawa, ka zo kana ta ambatonta. Kun ga aka kwatanta da Nana Aisha, ita budurwa ce. To ka lura, a ce uwar gidanka shekara 30 kuka yi, sai kai mata kishiya, kishiyan kuma sai ka samu wata yarinya, ita ma mai yiwa yar ƙauyenku ka aura. To yarinyar da za ka aure ta bayan uwar gidanka tana da shekara 30, kuna da shekara 30 da aure, kana ganin ita wannan amaryan yarinya shekarunta nawa ne? Ko wata dakta ce mai shekara 50, wanda ko aure ba ta yi ba, ba mamaki sai ka samu a cikin 'ya'yanka, oke, wannan da ka aura ba ta wuce 'yarka ba. Mai yiwa akwai 'ya'yanka ma da suka girme ta. To kana ganin ka zo ka haɗa su ta wajen kishi, kana ganin wannan amarya yarinya za ta ragar ma sa'an uwarta? Yana da wahala, ba za ta ragar mata ba. Daman kishi haka yake, in an yi sa'a a samu mai tsananin biyayya, amma wata rana idan abin ya motsa to kuma sai a ɗan yi tsiya, in abin ya lafa sai a koma normal. Ai in dai an ce kishiyanta ce, to sai an danna zuciya, wata rana sai abin ya motsa. Saboda haka ta ce tsohuwa kawai, kaza wa kaza, kaza wa kaza ɗin nan fa ba faɗa mana menene da menene ba a nan. Kaga kenan dai akwai maganganu. Ta ce kada abdalaka Allahu biha khairan minha, kai da Allah ya canza maka mafi alheri. Ita wancan tsohuwa ce, ga budurwa kana tare da ita, kana magana da ita, wato ita kenan Nana Aisha.
Qala, maza Allah kuma ransa ya ɓaci. Amma idan annabi ransa ya ɓaci, baya faɗan magana sai gaskiya, ƙwarai da gaske. Domin saboda wani lokaci za ka samu rai ya ɓaci, mutum zai ta abin nan. Ai ko kwanakin baya da na yabi na aka ce rai ya ɓaci, na ce rai bai ɓaci ba, rai bai ɓaci ba. Ba yadda za a yi sati guda a ce baka huce ba, yana da wahala. Rai bai ɓaci ba, da gangan na faɗa. Eh? To, idan ran annabi ya ɓaci, duk abin da zai faɗa shi yana da control daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka baya faɗan abin da ya saba. To shi yasa muke cewa idan ranka ya ɓaci, kana tsaye ka zauna, idan kana magana ne ma ka bar magana. Musamman kana tare da mata, idan ranka ya ɓaci, bar musu gidan. Kuma kar ka dawo sai sun nemo ka. Aya ya danganta daga irin gravity din. Domin idan ka dawo da wuri sai a sake narka maka ɓacin rai. Amma kar ka dawo sai sun nemo ka. Amma baka aiko musu cafane ko ka bar gari. A dama ai doranka ya ɓaci shikenan sai ka ce ba za ka ciyar da su ba. Ayin baka ciyar da su ba sai Allah ya tambaye ka. Sai ka aiko musu da cafane. Haba mai gida, mu muna son ka dawo, idan kana gidan na akwai da eto, amma in na dawo kar wata ta ce off ka sa musu ka'ida. Haka yake yi. Amma komai dole ka ba su na haƙoƙinsu. Mace ce in ta yi yaji shine ta sariyar da haƙoƙinta. Akwai abin da yake ba za ka saurare ta ba, saboda ita ta yi yaji ta fita. Ina fata an gane. Ko koranta ka yi, bai halatta ka kore ta ba, tunda ba sake ta ka yi ba, tana bin ka bashi. Amma ita da kanta ta yi tawaye, to ta yi fatali da haƙoƙinta. Ƙarin bayani yana wajen alkalai wanda suka san tsarin shari'a. Na shine annabi ya ce ma abdalani Allahu khairan minha, ya ce yana faɗa miki Allah bai canza mun da mafi alheri da gare ta ba. Allah bai canza mun da mafi alheri da gare ta ba. To kaga kai ma kana da amarya fa sai kai kuru, ka faɗa mata gaskiya. Ya ce laqad amanat bi, ya ce ga dalilai na, ta yi imani da ni hina kafaran na, lokacin da mutane suka kafirce da ni. Wa asharakatni fi maliha, ta yi tarayya da ni cikin dukiyarta kamar nawa, hina haramani na, lokacin da mutane suka haramta mu. Wa razaqani Allahu waladaha, a wata ruwaya wa razaqani Allahu minha walada, kuma Allah ya bani ƴaƴa daga gare ta. Wa harramani walada gairiha, kuma ya haranta min ƴaƴa ko ɗan wata. Wannan indirectly da wake yi, saboda ba taɓa haihuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, ko bari ba taɓa yi ba. To shi yasa lokacin zaka faɗi point a wajen matanka, to kai nazari, kai tunani, banda kariya, banda wuce iyaka. Ai annabi ya faɗi gaskiya ne, saboda haka yana so ya gwada mata cewa duk da fa ta zo daga baya, kuma ita budurwa ce, wancan kuma bazaura ce. Ya ce Nana Khadija ta fita, kuma ta masa kaza, ta masa kaza, ta yi kaza. To batun kuɗi, Nana Aisha za ta iya samun kuɗi ita ma daga baya ta taimaka, ko ba ka ba? Batun kariya za ta iya yin abin da za ta iya yi, amma haihuwa na Allah ne. Ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukura wa yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa. A gaba sai ya ce me? Wa yajalu man yasha'u aqima. To ana iya samun aqima cikin maza da aqima cikin mata. Ga sunan birjik. Sannan ya ce abin da ya fala mata kenan. Qultu, Nana Aisha ta ce, wallahi la u'atibuka fiha ba'da al-yawm. Tunda ta ji manya-manyan maganganu, ta ce kai, wallahi daga yau ne ba zan sake maka magana akan wannan ba. An bari kenan. Yasa kai ma ka samu hujjoji masu ƙarfi sai ka danna. Haka ake yi, kai kuru ka danna. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan, waja'at ajuzun, an samu wata tsohuwa wata rana ta zo gidan annabi, min suwaihibati Khadija, daga cikin ƙawayen Nana Khadija radiyallahu anha, ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'da mautiha. Bayan mutuwar Nana Khadija sai ga wata tsohuwa ta zo. Fa ahsana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama liqa'aha, annabi ya kyautata haɗuwa, wato ya haba haba da ita, wa akrama maswaha, ya girmama masaukinta, wa basata laha rida'ahu, ya shimfiɗa mayafinsa, fa ajlasaha alai, ya ce ta zauna akai. To ko a yanzu ne a ce misali kawan matata ta zo, na cire babbar riga na shimfiɗa mata ta zauna akan babbar riga. Kuna ganin idan kishiyan ita wannan mata zuwa gani za a zauna lafiya? Eh, amma dai me yake gwadawa? Yana gwada girmamawa. Manzo Allah duk yayi haka. Wasara yas'alu an ahwaliha, kuma lokacin da ya zo ya zauna da matan sai yana tambayan ta, yaya halinku, an kwana biyu ba haɗu ba, wa ma sarat ilai, yaya al'amura suka kasance, eh wance yaya kaza da kaza. Faqalat Aisha, sai Nana Aisha sai ta yi magana, sai abin ya kumbulo ta. Ita bata san matan ba, bata san ta ba. Ko da yake an ce matan ma da ta zo da farko annabi bai gane ta ba, sai da ya tambaya wannan wace ce? Sai ta ce ai wance ce. Sai ce a a a a wance wance, a to marhaban marhaba, barka da zuwa. To shine fa ya mata waɗannan abubuwa, already ya riga ya gane ta. Ya gaban wata mata ce ta shigo gidanka da niƙabi, kai baka gane wace ce ba. Wace ce? Ai babu wance ce. A a babu wance. To kaga sai ka canza. Amma in baka gane ta ba kaga dole kana ɗari ɗari, ko baka ba ne? Eh, na'am. Shine abin ya kumbuli na Aisha. Lamma kharajat, yayin da matan ta fita, sai Nana Aisha ta ce tuqbilu ala hadhihi al-ajuz, yanzu wai kai ne ka zo ka fiskanci wannan mata, ka bar komai kana fuskantar ta, hadal iqbal, irin wannan fuskanta, ka bar komai ka tattara hankalinka a kanta. Faƙala, sai annabi ya ce Allah sarki, innaha kanat tatina ayyama zamani Khadija. Yace ai wannan mata, wannan tsohuwa ta kasance tana zuwa mana a zamanin Nana Khadija, takan zo ta zo ta zauna, na santa tun wancan lokaci. Wa inna husnal ahdi min al iman. Sai ya daure magana, ya ce riƙe alkawari da kyautata alkawari, waɗanda mutum ya san su bai manta da su bai ba su haƙoƙinsu, yana daga cikin imani. Ya toshe ta ko bai toshe ta ba? Ya riga ya toshe ta. Saboda mai yawan ba haka aka yi ba, wancan magana da ta ce ba za ta sake kaza ba, za ta sake fantsama ta yi wani abu, saboda kishi ne. To wannan malaman hadisai sun fitar da shi, kuma isnadi akwai isnadin, akwai wanda ya inganta, akwai wanda bai inganta ba. Wa fi sahihi Muslim an Aisha radiyallahu anha, a cikin sahih Muslim daga Nana Aisha, Allah ki kara yadda da ita, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana idza zabaha shata, annabi idan ya yanka akuya zai yi sadaka, qala arsiluha ila atiqa'i Khadija, yakan ce ku aika makawayen Nana Khadija, ya tuna da su. Yasa yana da kyau in kana da hali, wata rana ka yanka saniya a gidanka, wata rana ka yanka rago. To amma abin bai kai haka ba, ko kaji ne ka yanka, To a ringa aika ma gwaggwanaye da ummomi da kawunaye, balle a ce iyaye. Yanzu kawai don kana zaune a GRA duk an yi wannan yanka shikenan, an zo an goge wuya, bayan an goge wuya sauran an ba da karnuka sun ci. Ga iyayenka yunwa yana neman ya kassara su, kwaɗayi na neman ya halaka su, saboda tsofi akwai kwaɗayi. Kai kuma abin an zo har an abin ya bunƙasa, karnuka ma ake ba su. Ko da yake wani ya ce yanzu akwai yunwa ba a ba da karnuka, sai dai karnukan mutane. Wani ma in ya gane a daɗin ai da ake ba da karnuka, inda za a gane mutane suna ɗiban, ka samu wani ubangida mugu sai ce ban yadda ba, ku ba da karnuka ko ku zubar a juji, ba ina biyan ka albashi ba, tunda ina biyan ku albashi, to sauran abinci kuma sai kun zo, ban yadda ba, saboda tsaban mugunta. Wannan za ka Allah yi su, su ba sa son alheri ya shafi wani. Don haka abu ne mai kyau mutum yana da hali ya yi waɗannan abubuwa ya aika. Wasu malamai sun yi fassara da cewa duk abin da yake da muhimmanci a inu. Yanzu misali, Malai Haya, a ce wata rana kawai sai ka zo ka sayi kiret ɗin kwai da yawa, ka ce Malam Kabiru a kai masa kiret kaza, kaman guda biyar, na yi bansa kai musu biyu biyu. To shi kuma babban liman ɗin fa. Haka ma an samu irin biredi mai ɗumi mai laushi, ina manaja yau bai zo ba ko? To haka ake yi. Duk abin da ka san akwai sha'awa, yanzu musamman in aka ce nama ne, ai akwai talakawa da yawa abincin gidansu babu nama. Wani ma fa in ka bayar da naman a gidansa, in an soya ko an dafa, wallahi ma yara za a bari, ko an sa a miya wa yara za a bari. Saboda ba zai yi a ce shi ma ya samu ya ci, matan gida su samu su ci, sannan a ce yaran gida su ma sun samu sun ci ba. Duk abin da yake da muhimmanci a wajen mutane ka ba su kyauta ko sadaka, to ana kyautata zaton Allah zai baka lada mai yawa. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Fa zakartu lahu yawman, Nana Aisha tace wata rana sai na tanka masa, tace kullum ayyanka a rinka aikawa ƙawayen Khadija, ita da ta bar duniya, amma har yanzu ana tunawa da ita. Faqala inni la uhibbu habibaha, ya ce bayan ina kaunanta, duk waɗanda suke kaunanta suke mu'amala da ita, ƙawayenta a zamaninta, ina kaunansu, ba zan manta da su ba. To kaga wannan wani irin riƙe alkawari ne. Yanzu mu za mu yi wannan? Ka taba ganin wanda yake kiyaye wannan? Shi yasa a nan malai ya ce ara'aytum wafa'an yudani hadha alwafa, shin ka taba ganin cika alkawari da kiyaye alkawari wanda ya kama da wannan? Ma ajmal alhayata fi dhill alislam, ka dubi rayuwa mai kyau a inuwan musulunci, yadda musulunci ya karantar. Walakin aksaran nasi la ya'lamu, sai dai mafiya yawan mutane ya ce ba sani ba. Saboda haka wannan ya haɗa mana hadda nasiha. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.